To, ranka ya farko muna son mu san sunanka.
Sunana Alhaji Sani Muhammad Kadauri, wanda ke da lakani da Alhaji Sani Gyali Kadauri.
Kasancewa wannan ba shine karo na farko ba wanda muka saba tattaunawa tare da kai akan al'amuran suka shafi siyasa, kasuwanci da kuma yau da kullum, wanda ka cokan ka sha ɗaukar program wanda muka saba yadawa a kafafen yada labarai na zamani. Kwatsam sai gashi muka ga an ayyana ka kana ɗaya daga cikin part-time member wanda za su yi aiki a hukumar zakka da wakafi a ƙarƙashin wannan mulki na His Excellency da Dauda Gari. Wani saƙon godiya za ka aika ma 'yan uwa da abokan arziki ka cokan da mai girma gwamna?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan lokaci wanda yake ni na gode ma Allah maɗaukin sarki da ya raya mu kuma ya sa muka yi siyasa, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu nasara akan abin da muka fuskanta saboda kyakkyawan niyya da aka gare mu da kyakkyawan niyya wadda ɗan takarar gwamna na da, wanda shine gwamnan jihar Zamfara yanzu na PDP, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Ina wa Allah godiya da ya biya mana da wannan bukatu, kuma ina gode ma mai daraja gwamna da wannan dogon tunani da Allah ya bashi na diba waɗanda na riƙa shi amana, suka yi taya da shi bisa ga amana, ya dibo su yanzu, ya zaƙalo su, ya diba ya ga duk da ba lokacin da ya kamata mai daraja gwamna a ce ma yana appointment bane a jihar Zamfara, amma dai bisa ga tausayi nashi da diba mutane waɗanda ya taya da su tsakanin da Allah, ashe shi abubuwan nan duk suna nan gare ne waɗanda ya taya da su tsakanin da Allah da niyyar ya tallafa masu a riƙa gwamnati tsakani da Allah, a ciyar da jihar Zamfara gaba, a hidda jihar Zamfara halin da take ciki, domin gudunmuwa ya kamata kowa da kowa ya bayar da baki, da in kana iya badawa da baki, ka ba da gudunmuwa da baki, in kana iya bada ga aljihunka, ka ba da gudunmuwa da aljihunka. Duk gudunmuwa da kaka iya bayarwa jihar Zamfara yanzu, jihar Zamfara tana da buƙatar gudunmuwa ta ceto ta ga halin da take ciki. Ko mun ga mai daraja gwamna ya dage, bai zama bai tsayi, kowa yana son ya huta, amma mai daraja gwamna yanzu na fahimce shi. Na farko dai duk da ka son zama jihar ga ya isko ta ta mutu, babu ilimi, ba noma, ba kiwo, babu komai da komai jihar Zamfara. Wallahi ko da mai daraja gwamna ya hau mun sani ba komai sai matsala, amma ga yanzu gashi ayyuka na ci gaba mai daraja gwamna ya ɗauko su, gashi yana yi, kuma ba zama ba tsayi, kullum yana can akan harkar matsalar tsaro, yana nan ya dwage, kuma yana nan akan bakan shi ga ya dwage, kuma kowa ya sani, sai dai wanda ba ɗan jihar Zamfara ko mina hikin Allah.
Mai girma ciyaman, kasancewa kana ɗaya daga cikin wanda aka yi gwagwarmaya kafa wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, kuma aka baka wannan mukami, kana ganin wannan mukami bai ma kaɗan ba kai da jama'a ka ba?
A ni wallahi alhamdulillah, la yahiddul hayl inna shaytana, duk wanda gagga an mai alheri ya mai, to shaitan ne, bai da aboki sai shaitan, kuma shi ma shaitan ne. Ni alhamdulillah wallahi ban yi tsammanin ma ni shekara 2 ni wa mai daraja gwamna uzuri, ban yi tunanin ma yana iya wasu mukamai ba bisa ga halin da ya isko jihar Zamfara, ban tunani. Don haka duk wanda gagga an ce ga wurin garike ya ce ya mai kaɗan, to dama ba jihar Zamfara ka so da ci gaba ba, halin da jihar Zamfara take ciki so yake ta ƙara shiga. Mai son ci gaban kai ne ba mai son ci gaban al'umma ba. Ni wallahi na gode ma Allah, don ban tunanin ba mai daraja gwamna yana iya wasu mukamai yanzu misali, kuma ni wallahi tallahi ban sa na ga cewa ya bani wani abu ga yanzu ko ya ban mukamai. Abinda na sani a gaba ne na mai uzuri a gaba ne. Akwai lokacin da ya kamata misali in ba a yi waiwayo wanda ya wahala ba a yi magana, amma dai ba yanzu ba. Yaushe an kai kwana balle a walka wanda ni har za a bani abu ya ce wallahi ni na gode ma Allah, kuma na gode mai darajar gwamna da bai manta baya ba. Mun tabbatar mutum ne mai aƙida kuma mai alƙawari, domin ya ce a taimake shi in Allah ya ba mu mulkin ga mu ciyar da jihar Zamfara gaba, mu ceto ta ga halin da ake ciki. Bai wa kowa alƙawarin zai ba shi mukami ba ko kuɗi, haka ya ce, balle mutum ya ce ya yi ƙarya.
To abu
Ni shaidu nake, haka ya ce, Ba wanda yawa wani alkawali, zan ba kaza, zan ba kaza, ko zan baka miliyan kaza, ko zan baka biliyan kaza, bai ce ba. Ya ce halin da jihar ka take ciki, ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ceto jihar ga halin da ke ciki. To don me zan dibe yanzu dole wai yanzu mukami za a bani sai na zaɓa?
To, abu na ƙarshe, kasancewar matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin matsalar ta addabi arewacin Najeriya, kacokan ma jihar Zamfara. Wasu malamai da kuma masana suna cewa a yi sulhu. Ita kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ce ba magana sulhu. A kwanakin baya ma akwai malami wanda ya hau mambari inda yake bayyana cewa ya dace a yi sulhu, amma mai girma gwamna ya ce dai ba magana sulhu. Menene ra'ayinka game da wannan?
A jihar Zamfara duk wani ko jahili ko malami ko mai kuɗi ko mai iko, duk wanda ka je ya ce maganar sulhu, to bai son jihar Zamfara da alheri. Don mi? Don sulhun da an kai wanda an kai baya yaudara ce kawai, kuma har yanzu suna nan akan bakan yaudara. Su zo su anshi kuɗin gwamnati, gwamnati ta ce za ta yi masu abu a masu, kuma su koma su so makamai su zo suna kashe mutane. Bisa ga wannan, mai daraja gwamna ya zare damce. Mai daraja gwamna, ina baka shawara, wallahi tallahi in kai sulhu ka kashe kanka, ka kashe jihar Zamfara. Kuma magana sulhu bai taso ba. Kana nan ka tsaya ga matsayinka, kuma Allah zai taimake ka tunda kana da kyakkyawan niyya. Magana sulhu wallahi shirmen banza ne, yaudara ne kawai domin a samu su ci karensu ba babbaka. Duk wanda ka je ya kawo magana sulhu, mun san sulhu alheri ne. To an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, ba mu ba sai yaka ba. Don haka yaudarar mutane ne kawai suka yi, suna aza kuɗin gwamnati suna so makamai. Don haka mai daraja gwamna, wallahi la ilaha illa huwa, yana ɗaya daga cikin soyayyar da aka nuna ma jihar ga aka zaɓe ka, domin ana ganin kana da mutunci, kana da imanin da za ka zo ka kare haƙƙin mutane, ka kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Kuma mun tabbata haka kake, kana da aƙida. Don haka duk wani wanda ka ga ya baka shawarar ka zo ka yi sulhu da ɓarayin ga yanzu, wallahi tallahi ba masoyin ka ba ne, kuma ba masoyin jihar Zamfara ba ne. Ana son a mai da hannu agogo baya ne domin 2027 mu samu ƙalubale. Don duk wani talakan jihar Zamfara, duk wanda ya ce zai sulhu da mutanen yanzu, wallahi ƙalubale yanzu ya shirya taliya ta.
To, da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Ina mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da mutanen jihar Zamfara da suka zuwa da damtse suka yi zaɓe. Abinda muka yi ba mutane shawara, a ci gaba da addu'a, jihar mu tana da buƙatar addu'a, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah shi ba gwamnati nasara ga duk inda ta tasama, domin tana da kyakkyawan niyya kuma tana da ƙudurola na alheri. Kuma kowa ya gani, duk mai son jihar Zamfara da alheri ya ga irin ƙudurolan mai daraja gwamna. Babu gudu ba ja da baya, yana nan a kan bakan shiga ya ceci al'umman mu. Halin da ake ciki, ilimi ya taɓarɓare a jihar Zamfara, babu kasuwanci ya lalace, kiwo ya lalace, noma ya lalace. To in ba ilimi, asibiti babu magani, ba gadaje. Za ka je yanzu specialist ko kuma general hospital a cewa babu gado, abu ya lalace. Gudan jiha a ce babu gado ga asibiti cikin birnin jiha, alhaji, abu ya lalace. Wannan mai daraja gwamna duk ya ɗara ɗamarar yaƙi da sai ya ga ƙarshen wannan matsala. Yanzu wasu su dawo daga baya, mai cewa mukami ya kaso, mai cewa kuɗi ya kaso, mai cewa abban aikin da aka yi Shi a faranta mai ne daga shi sai ɗaya ne.
shi a faranta.
Don haka da wannan, mai daraja gwamna, kada ka yarda da duk tunaninka ga yanzu. Wallahi alhamdulillah ya yi daidai ga wanda ka son gaskiya. Tunaninka ga yanzu ya yi daidai da wanda ka son a samu matsala, bai yi daidai ba ga wanda ka son a samu matsala. Amma ga wanda ka son a samu ci gaba, tunaninka na yanzu, duk mai son ci gaba ga jihar Zamfara, tunaninka na yanzu daidai kake. Kuma ka ƙara roƙon Allah ya ƙara.